Lafiya, ga kanin labaran. Daidai lokacin da ake cika shekaru 11 da sace 'yan matan sakandaren Chibok a Najeriya, an kai wani ƙazamin hari da ya kashe mutane 49 a jihar Plateau. Jagoran juyin mulkin Gabon Brice Nguema ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ƙarshen mako. Rasha ta ce yayi wuri a sa ran kawo ƙarshen yaƙin Ukraine a nan kusa, duk da tattaunawar ta fara kai tsaye da Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla mutane 49 aka kashe a wani kasamin hari da aka kai a ƙauyukan Zike da Kimafa na yankin Kwal a ƙaramar hukumar Basa a jihar Plateau. Majiyoyi daga yankin sun ce harin da aka kai ƙauyukan ya bar mutane da yawa cikin munanan raunuka, kuma tuni aka garzaya da su asibitoci. Harin na zuwa kwana guda bayan harin da aka kai da ya yi sanadiyar rayukan gwamman mutane a ƙaramar hukumar ta Basa. Muhammad Tasiu Zakari na ɗauke da ƙarin bayani.
A tsakiyar daren Lahadi ne wasu 'yan ta'adda suka kai wani mummunan hari a ƙaramar hukumar Basa da ke jihar Plateau. Mr. Samuel Jibu shine kakakin ƙungiyar raya ci gaban al'ummar Irigwe da ke yankin Tabasa.
Wasu mutane suka kai hari a wata kauye da ake kira Azike a ƙaramar hukumar Basa ƙarfe 12 na dare, sai suka fara jin karan bindigogi daga gefe daban-daban. Kuma ka san hari irin wannan ba kowa bane zai iya guduwa, akwai tsofaffi, akwai ƙananan yara. Bisa ga labarin da na samu daga wani matashi da ke can Kwal, ya ce mu ji labarin, sai reporting nashi ma hukumar sojoji da suke a wannan yankin. Sai zuwa da safin nan kuma na magana da shi sector commander, sector 3, sai shi ya amince cewa sun samu wannan labarin, sai kuma ya tura mutanen nasa a can domin a yi taimako. Bisa ga labarin da na samu daga wani matashinmu da ke wancan yankin, kawaikin da suka ƙirga da zuwa 49.
Ko yaya gwamnatin jihar Plateau ke kallon wannan hari da aka kai a Basa? Madan Joyce Ramnap ita ce kwamishinan yaɗa labarai ta jiha.
Yanzu haka ina Basa ne, ina inda wannan faruwan yake a ƙauyen da aka yi wannan attack. Muna cikin palace na sarki, muna tare a nan da shi chairman na local government. Abin ba daɗi.
Kwamishinar ta yi ƙarin haske da cewa an rasa rayuka da dama, amma kuma an tura jami'an tsaro da ke zirga-zirga a yankin. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
Yau ake cika shekaru 11 tun bayan da mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan matan sakandaren Chibok 276 a jihar Borno ta yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ko da yake jami'an tsaro a mabambantan lokuta sun yi nasarar ceto da dama daga cikin su. A ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2024 ne 'yan ta'addan Boko Haram sanye da kayan soji suka farwa makarantar sakandaren 'yan matan ta garin Chibok tare da yin awon gaba da ɗaruruwan ɗalibai. Fadar shugaban Najeriya ta nesanta kanta daga wasu allunan tallar shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima na zaɓen shekarar 2027. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ya ce babu hannun fadar shugaban ƙasar dangane da waɗannan talla da suka mamaye biranen Abuja da Kano. Fadar shugaban ƙasar ta ce dokar zaɓe ta haramta duk wani yaƙin neman zaɓe ba bisa ƙa'ida ba, saboda haka suna kira ga magoya bayan su da su mutunta su. Rahotanni daga jihar Agadez a arewacin jamhuriyar Nijar na cewa wasu da ba a san ko suwaye ba sun sace baturiya 'yar asalin ƙasar Switzerland mai suna Abt Claudia a gidanta da yammacin jiya Lahadi. Matar mai shekaru 68 a duniya na aiki ne da wata ƙungiya da ke tallafawa masu sana'ar aikin hannu. Wannan dai na zuwa watanni bayan sace Eva Gresha, baturiyar 'yar ƙasar Belgium da 'yan bindiga suka yi. Jagoran juyin mulkin Gabon na shekarar 2023 Brice Oligui Nguema ya lashe zaɓen ƙasar na ƙarshen mako da rinjaye fiye da kashi 90 na yawan ƙuri'u da aka kaɗa, kamar da alƙaluman ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta bayyana. Zaben dai ya zo ne watanni 19 bayan kawo ƙarshen mulkin iyalan gidan Ali Bongo na fiye da shekaru 50 a ƙasar mai arzikin man fetur da ke da yawan jama'a miliyan 2.5. 'Yan tawayen RSF a Sudan sun fitar da sanarwar ƙwace ikon babban sansanin 'yan gudun hijira da ke arewacin Darfur bayan har-haren da aka ɗauki kwanaki guda 4 ana gwabzawa, wanda ya sanadin rayukan ɗaruruwan mutane a yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa a Sudan. Shugaban Togo Faure Gnassingbe ya sanar da sabon mai shiga tsakani na ƙungiyar tarayyar Afirka AU a rikicin gabashin Congo tsakanin gwamnati da mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Ma'aikatar harkokin wajen Togo ce ta tabbatar da sabon naɗin.
Bayan sanarwar da EU ta fitar ta hannun ministan harkokin waje Robert Dussey, Gnassingbe ya maye gurbin takwaransa na Angola Lourenço, wanda ya janye daga shiga tsakani a watan da ya gabata saboda rashin samun sakamako mai kyau tun bayan naɗa shi a shekarar 2022. Fadar gwamnatin Rasha ta ce tattaunawar da wakilan ƙasar ke yi da na Amurka akan yaƙin Ukraine na gudana cikin nasara, sai dai yayi wuri a fara tunanin an kusa warware rikicin, la'akari da muguwar illar da tsohon shugaba Joe Biden ya yi wa dangantakar da ke tsakanin Moscow da Washington. Kakakin fadar gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ne ya yi wannan gargaɗi a lokacin ganawa da gidan talabijin ɗin ƙasar, inda ya ce akwai fahimtar juna tsakanin jami'ansu da na Amurka da ke wakiltar ma'aikatan harkokin waje da na tattara bayanan sirri. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai ziyarci ƙasar Rasha a wannan mako gabanin shirin tattaunawa karo na biyu tsakanin Tehran da Washington da nufin warware takaddamar nukiliyar Iran da ƙasashen yammacin duniya suka kwashe shekaru da dama suna yi. Hakan na zuwa ne bayan da Abbas da wakilin shugaban Amurka Donald Trump na yankin Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff suka yi wata tattaunawa a ƙasar Oman a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Bangarorin biyu sun bayyana tattaunawar da aka yi a Oman a matsayin mai tasirin gaske, ko da yake wani babban jami'in Iran ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa taron na da nufin tsara sharɗan zama na gaba ne kawai. Wasu hararin da dakarun Isra'ila suka kai kan wasu sassan Gaza sun lalata ginin babban asibiti ɗaya tilo da ya rage a birnin. Asibitin Al'ahli a nan ne ake karɓar waɗanda suka ji rauni da marasa lafiya. Wasu hotunan da aka yada sun nuna gadajen kwanciya marasa lafiya da wasu fararen hula da suka samu raunuka a warwatsi kan tituna ba tare da ma'aikatan jinya ba. Haka zalika an fuskanci tashin gobara a wasu muhimman wurare na asibitin inda ake baiwa marasa lafiya da ke cikin tsananin buƙata tallafin gaggawa. So labarin kenan a halin yanzu. Tattalin arziki, cinikayya da kasuwanci, ga ƙaramar attajira nan Shamsiya Haruna ta shigo. Barka.
Na gaishe da Hauwa Halliru Gwangwazo. To Hauwa, ƙwararru daga cikin 'yan kasuwa da masu masana'antu da haƙar ma'adanai da kuma fannin noma a Najeriya sun bayyana fargaba kan yiwuwar fuskantar rasa ɗimbin guraben ayyukan yi da ƙarancin samun kuɗaɗen ƙasashen ƙetare da kuma koma bayan tattalin arziki. Muddin mahukuntan Najeriya ba su ɗauki matakan daƙile tasirin da matakin shugaban Amurka wato Donald Trump ya ɗauka na laftawa ƙasashe haraji.
Wato har yanzu dai ana nan dai kan batun Trump.
Musamman ƙasashe masu tasowa. Kin san wannan mataki nasa kusan ana ganin ma dala fita dan fara samun koma baya.
Sosai kuwa, aikin san matakin ana ganin kamar ƙasashe kaɗai zai shafa, to amma fa ita kanta Amurkan zai mata illa.
Sun ce za su je, Amurkawa za su ji a jikinsu.
Kamar ai ana ganin hakan ne ma yake da alaƙa da janye wato ko dakatar kuma da harajin da shugaban na Amurka ya na ɗan wani lokaci.
Kwanaki 90 da ya saka, kusan wata 3 kenan. Wannan mataki, saboda harkokin kasuwanci sun ta'allaka ne akan kuɗin Amurka wato dala kenan. Ana ganin shine zai haifar da koma baya ga tattalin arziki musamman ƙasashe masu tasowa. To wannan gargaɗi na zuwa ne duk da cewar shugaban na Amurka ya dakatar da fara aikin harajin da ya ce ya shafi dukkanin ƙasashe na tsawon kwanaki 90 kamar yadda muka ce, rangwamen da ya ce sam ba zai shafi ƙasar China ba.
To amma kuma kin san ai a rahotannin baya bayan ya nuna cewa kamar kayayyakin lantarki, su wayar hannu da kuma kwamfutoci, Trump in ya janye harajin
da a baya ya ce zai lafta musu, musamman na ƙasashen yammacin Turai, wato ƙasashen da suke ƙarƙashin ƙungiyar tarayyar Turai ta EU. To wani abun mamaki shine a yanzu wato yadda muke tattauna batun na China, idan za a iya tunawa makon jiya shi Trump ya sanar da sabon harajin. A halin yanzu shugaban China Xi Jinping ya buƙaci hulɗar kasuwanci mai ƙarfi da Vietnam yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana da ƙasarsa da gwamnatin ta Amurka kan harajin da Donald Trump ya lafta mata kenan. To yayin jawabin da ya gabatar a wani taron manema labarai wato a ziyarar da ya kai Vietnam, shugaban na China ya bayyana cewa babu wanda yake samun nasara a kowace irin dambarwa ta kasuwanci da kuma haraji. Duk da cewa bai ambato Amurka ba, amma ya ce China ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Wato da zarar Trump ya lafta masa haraji, su ma za su yi martanin nasu. To ziyarar tashi dai na daga cikin ziyarce-ziyarcen da zai gudanar ta makonni a yankin wato kudu maso gabashin Kuma bayanai abin da suke cewa duka dai yana da alaƙa ne da yadda ita China za ta wato inganta harkokin kasuwancinta da wasu ƙasashe. Wato dai abin da masana suke gani shine China tana neman hanyar da za ta cike wancan gibi da Amurka ta haifar mata da shi, duk da cewar ba lallai hakan ya samu ba. To anan kamfanin haƙar ma'adanai, idan muka koma Najeriya, na Oando ya ce an kai har-hare har kashi 3 kan layukan bututunsa a ƙaramar hukumar Brass da kuma yankin kudancin Ijo a jihar Bayelsa cikin makon da ya gabata.
To muna godiya, Shamsiyya.
Na gode.
RFI.
To yanzu kuma sai shirinmu na gaba. To mazauna yankin kudu maso kudancin Najeriya na bayyana damuwa akan yadda masu sana'ar jari bola ke tafka taɓargaza wajen ɗibar kayayyakin jama'a da sunan shara da kuma barazana ga lamarin tsaro a yankin. Murtala Adamu na ɗauke da rahoto a kai daga Kalaba.
Ita dai wannan sana'a jari bola da mafi yawancin masu yin ta 'yan arewa ne, inda a nan kudancin Najeriya al'ummar yankin na zargin masu aikata wannan sana'a da laifuka da dama da suka hada da barazana ga tsaro. A kwanan nan a jihar Edo al'umma sun buƙaci gwamnatin jihar ta dakatar da gudanar da ayyuka a faɗin jihar. Anthony Ikogwe yana da nasa ra'ayi kamar haka.
Ya kamata lallai gwamnati ta ɓullo da tsarin da za a tsaftace sana'ar a hukumance maimakon dakatar da ita gaba ɗaya. Abin da ya dace kenan gwamnati ta yi.
Idan gwamnati ta ɗauki matakin dakatar da wannan sana'ar, koya zai shafi dubban matasan da ke dogaro da wannan sana'a? Zaharaddin Suleiman, ɗaya daga cikin masu wannan sana'a, ya ce ya kamata gwamnati ta gane cewa wani ɓangare suna rage wa gwamnati matasa masu zaman kashe wando maimakon su zauna ba abin yi.
Gwamnati ta fahimci cewa waɗannan abubuwan da muke yi muna yi ne domin ma mu taimaka ma gwamnati wajen rage 'ya'ya masu zaman banza, saboda duk wanda ya zama bai da abin yi zai samu abin da zai rayu, to hankali ba zai ma kai ya taɓa wani abu ba.
Koya shugabanni masu wannan sana'a ke ji da zarge-zargen da ake yi a kansu? Alhaji Bara'u shine shugaban masu harkar jari bola a jihar Cross River, ya ce idan an bi ta Bara'u a bi ta mai bin sawu.
Yawanci ministry ministry shi su suke sai da kayan gwamnati, sai da kayan kamfanonuwa, sai a zo ana zargin 'yan scrap na state, kuma yawanci za su kira Inyamurai ne daga kamar Abba, Onitsha haka da sauransu. Ka baya kuma sai su zo suna report a gurin gwamnati, a ringa tunanin mutanen mu Hausawa 'yan arewa ne. Saboda shi duk wanda ya bar gida ya fita neman abinci, neman abincinsa yake yi. Mutum ba zai fita ya bar gidansa ya tafi wani guri a ce yana neman tashin hankali ba. Duk wanda aka samu ya kamata gwamnati ta ɗau hukunci a kansa, ba ta yi wa mutane kuɗin goro ba. Sannan kuma magana gaskiya, akwai abin da zai taimaka wa gwamnati a irin waɗannan abubuwan, shine ta jawo 'yan scrap a jika, ta zauna da su, ta ba su ƙofa ta inda in sun ga ɓata gari za su iya zuwa su yi report, a san yadda za a yi a yi maganinsa.
Kowane irin mataki ya dace gwamnati ta ɗauka domin kawo gyara da tsaftace wannan sana'a, duba da zargin da ake yi wa masu yin ta na kawo barazana ga tsaro? Dr. Yahuza Getso masanin tsaro ne.
Wannan tuhuma ce da zargi, kuma dakatar da sana'ar ai zai mai da ƙasar baya ne saboda dalilai guda uku. Na farko, 'yan jihar suna samun ayyukan yi tunda ba mutanen arewa ne kawai suke yi ba. Na biyu, mutanen arewan da suke zuwa suna wannan sana'a suna taimakawa ne wajen haɓaka al'amuran kasuwa da kasuwanci a cikin ita jihar. Sannan na uku, wato idan muka kalli cuɗe ni in cuɗe ka da ake samu. Da haka ni ina ganin wannan ba dabara ba ce, wani dalili ne na son zuciya wanda zai zama na kabilanci, tunda ai mutanen jihar Edo ba za su iya dogara da kansu a cikin al'amuransu na yau da gobe ba.
Jihohi irin su Cross River da Akwa Ibom na cikin jerin jihohin da gwamnoni a halin yanzu suka ɗauki matakin kawo sabbin tsare-tsare domin tsaftace sana'ar. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
RFI.
Yanzu kuma sai shirinmu na.
Yau dai shirin ya yi duba ne akan yadda a ƙarshen watan Maris ɗin da ya gabata gwamnatin Najeriya ta fara aiwatar da biyan sabon ƙarin alawus ga matasa masu yi wa ƙasa hidima ƙarƙashin shirin nan na NYSC a ƙasar, sama da watanni 6 da sanar da yin hakan. Sai dai wasu na ganin gwamnatin bata tashi aiwatar da fara biyan sabon ƙarin ba sai da aka samu ɗaya daga cikin matasan da ke aikin hidimar ƙasar ta soki shugaban ƙasa bisa ga rashin cika alkawarin da yi na fara biyan su da sabon alawus ɗin. A bisa al'adar ƙasar dai, masu yi wa ƙasa hidimar na samun ƙarin ne duk bayan ƙarin albashin da aka yi wa ma'aikata, inda a shekarar 2024 gwamnatin ƙasar ta sanar da amincewa da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Shirin rayuwata na wannan rana zai yi duba ne akan yadda rayuwar matasa musamman mata ta kasance a lokacin da suke karɓar tsohon alawus ɗin na naira 33,000 kafin sabon ƙarin na naira 77,000 da ya fara aiki.
Bakinmu sun haɗa da Aisha Jummai Musa, ɗaya daga cikin matasa mata da ke yi wa ƙasa hidima a Najeriya, sai kuma Comrade Abubakar Sadiq Suleja, ɗan gwagwarmaya daga arewacin Najeriya. Amma kafin nan, ga rahoton wakilinmu na Abuja, Ismail Karatu Abdullahi.
Rayuwata.
Fara biyan sabon ƙarin na alawus ya zo wa da dama daga cikin masu yi wa ƙasar hidima a bazata, waɗanda galibinsu sun riga da dama sun cire tsammani. Mariya Muhammad Muhammad ɗaya ce daga cikin masu yi wa ƙasar hidima wadda ta bayyana farin cikinta.
Mun ji daɗi sosai, an daɗe ana samun rai. Tun last year muke expecting ɗin ƙarin ba a yi ba, sai yanzu 2025 March aka fara.
To ko yaya rayuwa ta kasance musu a lokacin da ake biyan su tsohon alawus ɗin? Aisha Sahalu Bala ga abin da ta ce.
Gaskiya an sha gwagwarmaya, dan dole kana nan sai ka riƙa yin hustling ɗin yanda za ka yi ka ci abincin gobe, ko kuma daga gidan ku in iyayenka suna da hali dole sai sun turo maka. Haka muka dinga yi da 3000 ɗin nan. In gida za a turo maka kuɗi, kaga kenan an gudu ba a tsira ba. Ka tafi a matsayin ka bauta a ƙasa, a matsayin iyayenka sun huta ma makarantar da ka gama, amma wallahi yanda suke baka kuɗin a makaranta lokacin da kake makaranta, haka suke ba mu kuɗi haka.
'Yan hidiman ƙasa da wa'adin aikinsu ya ƙare kafin fara aiwatar da sabon ƙarin na neman gwamnati ta biya su bashin watannin da suka yi a baya. Anas Yahaya na ɗaya daga cikinsu.
Da yawan mu inda aka biya wannan kuɗin, so mutum zai ɗan samu ya fara wani business wanda zai ɗan dogara da shi.
To ko me kawo jinkirin rashin fara biyan da kuma yanda za a yi da bashin waɗanda suka kammala yi wa ƙasar hidima? Ministan matasa na Najeriya Ayodele Olawande a wani hira da aka yi da shi ya bayyana cewa.
It was not in the budget when the president announced it.
Ƙarin baya cikin kasafin kuɗi a lokacin da shugaban ƙasa amince da shi, kuma dole sai an saka shi a cikin kasafin kuɗi kafin a fara biya. Amma yanzu dai an gama komai, su ma waɗanda suka kammala hidimar muna da bayanansu. Zan tabbatar da an biya su bashin watannin da suka yi a baya.
Tun a watan Agustan 2024 ne dai gwamnatin ta sanar da sabon ƙarin daga naira 33,000 zuwa naira 77,000, sai dai bai tabbata ba sai a ƙarshen watan Maris da ya gabata.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawar wakilin namu da Aisha Jummai Musa, ɗaya daga cikin matasa da ke yi wa ƙasa hidima a Najeriya.
To gaskiya in dai maganan jira ne, mun jira, mun jira, mun jira har mun cire rai, don ko faruwan wannan abin a yanzun nan ma ba mu yi zaton hakan za ta faru ba. In ba daga ɗaya daga cikinmu da ta fito ta yi magana ba, shine magananta ya kai sakonta ya isa ga inda ya kamata. To gaskiya ba abin da za mu ce, mun gode, amma gaskiya mutane da dama sun ji jiki. Saboda akwai wanda suka gama kafin kuɗin ga ya zo, kuma rayuwa ba ta yi musu yanda suka yi zato ba.
Ya rayuwa ta kasance miki da ma sauran wasu a lokacin da kuke karɓan naira 33,000 a matsayin alawus?
To rayuwa dai ba za mu ce ya mana daɗi ba, saboda kaga a lokacin nan komai ya hau, nawa ne zaka siya abincin da zaka ci da kanka, nawa ne zaka yi kuɗin mota ka je wurin aiki. Daga inda nake zuwa inda nake zuwa CDS ɗina, gaskiya ina kashe 1,500 ne a rana zuwa da dawowa. In zan je aiki kuma a cikin sati zan je so huɗu. A kwana hudun nan nawa zan kashe, sannan in ce na siya kayan abinci. Wani lokaci kuɗin ma bai shigowa da wuri, mutane da dama sun ji jiki. Bautan ƙasa dai gaskiya abu ne da zaka ce ba za a iya biyan ka ba, amma a halin da rayuwar da muke ciki yanzun nan dole kana buƙatar abin da zaka taimaka wa kanka.
Kina ganin sabon tsarin da aka fara biya naira 77,000 zai ishe ku rayuwa, ko kuma shi ɗin ma dai har yanzu da sakel?
A to gaskiya tsarin gade ba za mu ce bai mana ba, ya mana, don a yanayin yadda rayuwa yake yanzun nan za mu iya dogaro da shi, amma in dai za a iya karawa ba za mu ce a'a ba.
Shin kuna tsammanin a biya ku bashin watanni da aka